Salamu alaikum. Haba Alhaji Tahir, me yasa ba a samu miliyan 20 ɗin nan ba har yanzu? Ina son ka samun ita da wuri ne fa, saboda zan raba kayan azumi, zan bar ƙasan nan yau insha Allah. Dan Allah a sauri a samun kuɗin nan, saboda bana son ya zama an yi late sosai. Akwai mutanen da ya kamata a ce an ɗan tallafawa da kayan azumi, wanda kai ma ka sani muna tare da irinsu da dama, kuma suna cikin buƙatar taimakon nan, kuma in mu ba mu yi musu ba, su waye za su iya musu? Ka gani, duk da dai al'amarin Ubangiji ne, amma yana da kyau na jikinmu waɗanda suke kusa da mu ya zama muna ɗan yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen kyautata musu, don su ma su ji daɗi, su san cewar suna tare da waɗanda za su dinga ɗan share musu kukan. Saboda ita harkar taimako ba wai sai lokacin da mutum ya buƙata da kansa ya ce kai mar sannan za ka yi mar ba. Da Allah ya kamata a sa kuɗin nan emergency da Allah, saboda ina buƙatar kafin in bar ƙasar nan ya zama duk abin da zan shirya na wannan tallafawa al'ummar na gama. Ke to, na gode, yanzu ba matsala, ina jiran ka insha Allah. Yauwa, Bayarabe! Zo ka kirawo mutanen nan na waje a raba musu kayan nan.
Ya laci, ga mu mun zo.
Yauwa, a kirawo mutanen nan na waje a zo a raba musu kayan nan, saboda daman na ji an ce suna buƙatar.
Haka na yi layi a waje fa.
Yauwa, to tun da haka ne, kaga lokaci kuma ya riga ya yi.
Haka ne.
So yanzu ya kamata a yi amfani da dama kafin ta wuce a tallafa wa mabukata da masu neman taimako.
Gaskiya ne wannan. Ba matsala, bara a kira ta ta.
Yauwa, a A kira.
Bara a kira ta ta.
Na je ta gidan wancan dan more, Alhaji dan more, ya mun rahin mutum.
Baban jaka kenan.
Ba ya san an kamo ne alhajin nan.
Mai shiru watan azumi ne. Mai shiru watan azumi ne, mu daina faɗan illar su. Allah ya gafarta musu. Ka san Alhaji Idi, abin alkhairin da yake a garin nan kuwa?
Wannan.
Salamu alaikum.
Amu a barka zuwa man kebe.
Yana cikin
Yana ya.
Shi muke jira.
Yawwa, ina nan.
Kai ka san mu magada annaba, wata shekara bubi ya man kyauta.
Gaskiya ne.
Biyu.
Na gaya
Masiyata, masiyata.
Kai. Talakawa ake cewa ba matsiya. Shekaran ka 10 a Kano baka iya Hausa ba ko ka ce fuqara'u. Matsiyata wani da ba su da riba kenan duniya da lahira. Talakawa ake faɗi.
Talakawa ke.
Talakawa ake cewa, talakawa.
Ke talakawa, talakawa.
Fuqara'u.
Talakawa, to Alhaji na kira zuwa.
Malam, ya ake biye wannan shashashan biye?
A'a, wanda a tunatar da su ka san.
Walillahi alhamdu, namu ta samu.
Alhaji na kira zuwa.
Bismillah.
No, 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 no.
Kaga a daina dukansu, yau ya isa. Ya isa haka.
Wannan ne ba ta jin magana wallahi.
Eh, yara ne, ai yara ne, sai an bi su a hankali. Ka san yaro ba cikakken hankali ne da shi ba.
Ya sai a layi.
Lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau.
To Allah ya taimaka.
Amin, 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 amin.
Alhaji, aka ce mana za ka bar anguwa ka tafi kuma ba dawo.
Wallahi za mu yi tafiya. To amma ba tabbacin dawowar mu a kusa. Ko da dai za mu dawo ba mu san lokaci ba, saboda ka san tafiya in ka yi ta kai ne da ita, ba ita ce da kai ba, kai ne da ita ba.
Haka ne.
Yauwa.
Ka san wa ma sha'una illa aisha Allah rabbul alamin. Kana naka ne, Allah ya riga ya gama shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma Alhaji, dan liti ne guga ce mana ta guraren Maiduguri kuka yi.
A'a, gaskiya ba Maiduguri ba.
To Alhaji, Allah ya Allah ya taimaka Alhaji.
Mun ta Zamfara za ku
Ai
Ta cika ki da surutu wallahi.
Alhaji, Yarbawa ba ka ce Alhaji.
Eh, shi nawa ne.
To a ji a doka da.
Salamu alaikum. Bangali.
Na man gaji.
Eh, azumi yayi nisa, yayi wa'azi.
Ibada. Ka san mu maga da annaba dole mu riƙa tsira da ya Alhaji wannan makoci.
Waye makoci?
Alhaji Idi, Alhaji
Alquran ba makoci na ba ne.
Ya yi rabon abin arziki. Yana tambaye ni na kai ƙarfi.
Ba zan karɓa ba, mu fa ba irin wanda muke bin ma gindin masu kuɗi ba ne, ka gane? Mu ba zuciyar mu bata mutu ba, mu damu da abin wani ba da Allah.
Kaga Kaga dole in tunatar maka.
Kaga wannan mutumin gaba nake da shi, gaba har yau.
Ka san
Da Allah, shiru da Allah, ka ga ma wannan amma shiru. Kaga in na yafi jika sai na ga masa ya dora kan gaba da nake. Ai ba na son
A kwanaki ina ji an ce ta kan sabulu ɗan ki ya jefa a gidanka, ɗan ka jefa a gidanka. Wannan dacewa ne.
Allah, saboda Allah ya yi ni talaka, ina da gidan ƙasa, shi yana da bene, sai a ringa wurin jifa cikin gida. Aka jefo wa Harira sabulu a kaya, ba zan kai gun yan kwamiti ba. To ka ake yi.
To annabi ya ce ne ana buɗe kofofin aljanna Alhamis da Litinin. Duk mutumin da yake gaba bara a gafarta mai ba. Kuma annabi ya ce, Allah ya ce shi yasa yake son al'umma annabi Muhammadu, saboda mu mun kasance muna umarni da kyakkyawan aiki, muna yi da mummuna. To za mu faɗa maka gaskiya, kaga tafiya ta. Gaban nan ka janye ta kadina ba abun yi bace, ba arziki bace, kaga tafiya ta.
Yau aka fara gaba, yanzu aka fara. Yan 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 malamai sun rabe a gindin gwamnati, a gindin masu kuɗi. Azumi duk kafin azumi ba za a yi wa'azi ba, sai azumi ya zo gidan rediyon Kano yan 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 dara yan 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 FM. To mu ba mu kashe zuciyarmu ba, muna nan, eh, ba za mu je gindin wani mai kuɗi roƙo ba. Allah sarki. A je wai ku zo ku ringa sa masu kuɗi wani ba kuɗi duk mun san irin ku, wai raka'a biyu ka faɗa ka faɗa za ka yi da manzo Allah sai da na Ali sai su bi ku a baya. A zo kana gaya wani wasu gaba ba, ai wallahi gaba da mutumin nan za ka fara bai
Alhaji. To yanzu Alhaji gashi zaki tafi. Wannan kuma Malam Gali gashi tana gaba da ke, ta ma kika zo mata an ci sadakan ma.
A wannan ai shi na ma wani tanadi na musamman ne nasa, ka gane? Ba kuma gaba muke ba, ai tsakanina da shi da amana. Yauwa, kawai dai ka san akwai wani abu guda ɗaya ta yi ko dan yana ganin ni ina da kuɗi ne, ina da abin duniya, shi kuma ba shi da shi. Ka san maƙwabtaka wani lokacin tana haifar da irin wannan matsala.
Haka ne, haka ne, amma kin ga Malam Gali kullum a majalisa tana zagin ki fa.
A kar ka damu.
Tana nuna maki bakin ciki. Bai kamata ma a kai mata komai ba dan ubanta wallahi.
Karka damu. Wannan tsakanina ne da shi, ai akwai wani abu na tsakanin makoci da makoci ba a shiga tsakani, saboda in ka shiga tsakani ma wata ran zaka ji kunya.
Wallahi abin da za a bata ma da maman ya bu aka kai ma wallahi.
Yawwa. Yanzu shi na mai tanadi, za a bashi wannan jarkan manjan guda biyu, sannan kuma za a bashi katan ɗin taliyar can guda huɗu, za a haɗa mar da buhun shinkafa.
Na ta tafi kowa.
Yawwa. Eh, wannan nasa ne na musamman. Eh, ai abin da yasa kaga muna zaman lafiya, ko da dai akwai wani abu to, amma ni a zuciyata tsakani da Allah ina zaune da shi, ba wata manufa a tattare da ni da shi tsakanina da shi. Yauwa, ka san an ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Haka ne, zuciyarki mai kyau ne, amma dan iska ne fa.
Yawwa. Yawwa, shine.
Allah dan iska ne.
Ba a biya ta halin
Allah kamata ya wallahi ma kore ta daga unguwan.
Ba a biya ta halin mutum ɗaya raba, a dinga haƙuri, a dinga haƙuri da rayuwar nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kai me rabe haka?
Mangali, mangali.
Ya gida, ya kwana?
Lafiya kalau.
Wannan fa?
Eh, wannan Alhaji ne ta ce a kawo miki. Alhaji za ta yi tafiya. Kuma in ta tafi Alhaji ba za ta sake dawowa ba.
Ko ku dan Allah dan Allah, me ya haɗi na da mutumin nan? Ni fa gaba nake da shi, ba zan ci abin hannunsa ba, ka ɗauki kanka wuri.
To na irin jahila ne. A kawo miki wannan ko?
Kar ka sake ce min jahili. Kar ka sake ce min jahili. Da gida na rufin asiri na, mu ba mu je mun kashe zuciyar mu mun tare a gidan alhaza ba. Ka tare ka ji ka kashe zuciyarka. Ka tafi ka nemi na kanka, na ka ɗauki kanka wuri.
Ba ki doka ba.
Allah ba zan ɗauka ba. Ka bar su a nan kuma wallahi sai na ƙona su.
Mu ba za mu ci amana Alhaji ba. Alhaji ta ce a kawo miki kuma ta ce kar mu dawo da shi.
Alhajin kanin maman iyawu ne?
Ko ma kanin ban waye ne ke kika sani.
Kar ka zage.
Ke muna Yarbawa kina Hausa amma.
Kar ka zage garin ka zo.
Amma addini kina banza ne wallahi tallahi.
Eh, amma kakana ba musulunta ne ba.
Babu ya Mu da muka
Ba musulunta ne ba ai. Kakan kakana suna nan a musulunci, ai ba musulunta ne ba.
Saki mana gori ne.
An yi ma gorin. Kai ma gorin. Allah ka sake taɓa Harira kan Harira mai da kai ibada.
Wallahi san ki dai mun musulunta.
Bare. Allah ba zan ɗauka.
Da lokacin da ba mu Musulunta ba ne kika manta, wallahi sai mu cire miki.
Eh, a banza A banza a koma kakanka na biyu har yanzu arne ne yana can yana fita Oduduwa.
Sai mu cire miki wuya. Sai Jahilan banza, jahilan Jahilan banza, jahilan Ke zo mu tafi da Allah.
Kar ka ban mana abin nan anan, Allah sai na kona su. Wallahi kar ka ban mana anan. Kai ba za ka ci kan zo ka ɗau abinka. Allah sai na sa musu wuta. Ke me rubu ɗin?
An gali. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Man gali.
Barka.
Malam gali, malam gali.
A'a.
Malam gali.
Malam ya malam ya malam.
Na man gali. Ai dole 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 mu banka a rana. Yanzu mu nan
Kun san azumin nan.
Man gadi.
Mu nan da kake kallon mu ko mun hau sahu za a layi za ka iya in ka irgo su dan gwata ka samu a layi.
Man gadi.
Kai da na san ka bashi kake ci kullum.
Ai na warke ka gaya ma wanda ke
Me faru?
Na ka gaba ɗaya kayan wani kana da to man gadi, akwai wani abu da ke tafe da mu.
Me faru?
Wai aka ce hanzari ba gudu ba.
Eh.
A nan ba na zo na maka magana akan Alhaji ba, Alhaji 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 ba.
Kullum sai kai magana akan makoci.
Ai ba na so ka shiga wuta ne.
Ni ba zan ci abin hannunsa wallahi.
To bara in ga maka. Nan ba na ce ya mana rabu ba.
Eh.
Ya ba mu goma.
Na gani Bello ma ya karbo.
To mangali, ashe wannan abin da Alhaji ya ba mu.
Shinkafa ce.
Ba shinkafa ba ce, kuɗi.
Miliyan 20 da Isa na isa na ce ma yanzu aka irgo su dan gwata.
Naira miliyan 25 Kwalin da Kwalin da ya ba mu.
Wani kwalin? Cikin kwalin nan miliyan
Miliyan
Za a samu a layi miliyan Na rantse maka babu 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 wannan miliyan.
Da Allah dan annabi ku bar wasa.
Ka san dai ko zai karya mu ba zai karya ba.
Miliyan 20. Yanzu miliyan 20 na ƙona nan bai raban ne kamun na ƙona na ba.
Illar gaba kenan ai.
Miliyan 20. Miliyan 20.
Ai bari ka
Miliyan 20.
Nazi Gonar Waƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Da zarar mun ɗora bidiyo za ku gani. Mun gode.